Ruwan sama mai ƙarfi ya sake tayar da fargaba a Maiduguri. Waɗanda suka sha fama da ibtila'in ambaliyar ruwa a Maiduguri sun ce suna cikin fargaba.
A bisa gaskiya muna cikin fargaba sosai. Abun da ya sa don abu ya faru mun gani kuma mun ga ta'addin da ya yi mana, amma abun bakin ciki har yanzu da gashi nan lokacinsa ya yi kuma ba wani canjin da muka gani aka yi ko hakan nan ba mu gani ba. Hakan nan yanzu haka muna cikin tsoro sosai bisa gaskiya kan.
Yayin da mutane ke tunawa da bala'in da ya faru a bara, Gwamna Babagana Umara Zulum ya tabbatar da cewa babu dalilin yin fargaba.
Kwanakin nan mun ji labari cewa Alau Dam, ruwan Alau Dam yana karuwa. Hakika ne yana karuwa. To shine muka zo, Allah ya taimake mu, contractor ya sun yi mana magana, mun samu crane, mun buɗe hanyar ruwan gaba ɗaya, yanzu ruwa yana fita. Kuma alhamdulillah ruwa a dam din yana sauka. A yadda muka gani kam alhamdulillah ba mu da fargaba. Amma kuma mu ci gaba da roƙon Allah. Ruwan saman nan ba mu san yadda Allah zai kawo shi ba. Mu ci gaba da roƙon Allah. Contractors sun fara aiki, ko da yake aikin an fara ba lokacin da muna tsammani an fara ba, shine matsalar mu. Amma insha Allah aikin nan zai tafi, kuma mun gan contractors suna aiki mai kyau, mun gode a federal government.